Lallai bayan kunci wallahi akwai kwanciyar hankali. To wannan kenan a taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule wuri guda. In ka kalli nasoshin nan na alshar, kun san Shafi'i ya ce walau la shi'ru bil ulama yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min labidi. To sai ka nazzala waɗannan baitocin nasu na Qur'ani kan abin da ya faru a Syria. Syria ko ka ce Sham, duk ƙasashen da ke wani ana kiransu Sham. Dan ma'anan Sham shimalu Makka, shine ma'anan shin wa mim. Shimalu Makka, Filistin na ciki, Lebanon na ciki, wa haka za da walaik. Wannan kashi 70% ahlus sunna ne, au akthar. Nusairiya da ake kiransu wai Alawiya daga baya, a 1920 aka fara kiransu Alawiya. Kuma ka san mai kutun gwila din? Faransa shedaniya. Lokacin da League of Nations, kafin ta zama United Nation, ta ba ta abin da ake kira mandate. Da Faransanci, mandat pour Syrie et la Levant. Ma'ana al-intidab al-faransi ala Syria wa Lebanon. Mai ma'anar intidab? Mun baki kulawa da wurin. Daga nan ne sai suka ce a ku daina kiran kanku ainihin Nusairiya. Nusairiya sunansu kenan fiye da shekara 1600. Kun gane? Saboda wannan makircin sai suka tashi ana kiransu Alawiya, Alawiya, saboda su gyara fuskarsu mai cike da ƙazanta. Ai kamar Kirista ne da ke kiran kansa yani ana ashma'iz, in ji malami na kiran Kiristoci Masihiyun. Ya akhi, wannan kuskure ne, ba sunansu ba kenan. Baka da nassi, la qur'anan wala sunnatan wala atharan min as-salaf as-salih da ya kira Kirista Masihiyun, sunansu an-nasara. Baka da nassi ɗaya. So kar mu dinga ainihin murɗin nasoshinmu. Sun kira kansu ne 'yan Kirista, 'yan Maronite. To ai mu ne Masihiyawa, kuma kuna son Masihu. Wal Masihu bari'un minhum bara'ata dhi'bi min ibn Yaqub kama yaqul. Ba abin da ya hada su. Yau mai haɗa kifi da kaska. To irin wannan makircin ne Faransa ta kira su da suna mai wai Alawiya a 1920 da aka ba ta intidab, kamar da suka yi a taron Sykes and Picot 1916, kamar yadda ainihin wato ministan harkokin waje na Ingila ya shelanta kafa Isra'ila a watan Mai 1948, wato Balfour Declaration, Ilanu Balfour. To su ne a wajejen 1970 Hafiz al-Assad ya kutsa da goyon bayan kafaran duniya 'yan uwansu ya samu juyin mulki. Tun da ya hau shekara 29, ya mutu shekara ta 2000. Ɗan shi Bashar al-Assad ya hau, sai bana Allah ya tankwaɓe shi 9 ga wannan wata. In ka tara shekara 53, amma in ka koma muƙaddimar ya fi shekara ma 60. Gidan kurkuku na ya sunanta ne Saidnaya. Malam, kaga abin da aka yi ba kyau fa. Malam, a 1982 a birnin Hama, garin Yaqutul Hamawi, malam, abin da suka yi wa mata babu kyau. Taqsha'irru minhu al-julud wa yubki al-uyuna daman. Suna kashe ƙarshen sigari a farjin mata ne. Akramakumullah. Eh wallah, sai Newsweek ta America ko sun me ta ce? This is our Hafizul Asad, the protector of our lion. Kenan al-kufr millatun wahida. Waɗannan mutane su kansu 'yan Shi'a Imamiya sun ce kafirai ne. Duhu na dukan duhu. Zulumatun ba'daha fawqa ba'dan idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Al-Majlisi sun ce waɗannan mutanen su ma Nawbakhti sun ce kafirai ne. Waɗanda suka ɗan gyara su bai wuce 'yan baya ba manal mutaakhirin irin su Musa Sadr. Hasa mutajirun biddi. Kuma sun yi ne wai a'a ya kamata ku san namu ne. Mamakin da ma ya bani mamaki ya mamakantar da kwakwalwata.
A ce wai Al'azhar kina ba da fata haula ikhwanuna, kafa ikhwanuna hum kafara ghashasha fasaqa khawana. Ta ina suka zama na kirki? Ba batiniya ba ne, ba ɗayansu ba ne ya ce ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa ufnihim ana. Allah yayi halittar, ni ko zan kashe su. Allah kuwa da suka kama Misra, kuna ce musu Fatimiyya, la, Ubaidiyya za ku kira su, ba sunansu ba ne, hum Ubaidiyya. Ka ɗora ƙwarya a inda take. Sai aka samu wani ahlus sunna sai ya rubuta masa a daidai mimbarinsa, ya ce in kunta u'tita, ya ce menene ne? بالظلم والكفر قد رضينا وليس بالكفر والحماقة إن كنت أعطيت علم غيب بين لنا كاتب البطاقة. Yace kai ta tsiyarka, za mu yi haƙuri, amma ba mu amince da kafirci ba. In ka isa gaya min wane ne ya rubuta maka takardar zagin nan, ba ka ce Allah ba ne kai? Da ya ɗauka sai ce hunaka kafirun sabbana wala na'lamu man hu. A yau kai da kake Allah tsinan ne. To waɗannan ba su ne mutanen Nusairiya, mabiya Abu Shu'aib Muhammad ibn Nusair Namiri ne, wanda ya mutu 868. Mutumin nan yana kiranka shine Albab babu, kuma ya ce shine wakilin Alhassan al-Askari, limamin Shi'a na 11. Kun gane ko? Yana tare da shi. To kuma sai ce shi Allah ne. Kuma a aƙidan Nusairiya sun amince da ainihin aqidatu Thaluth, Trinity. Suna da abin da ake kira wai annur, al-ism wal bab. To kuma ka ce al-asal, suka ce Ali shine asali, Ali yani radiyallahu manzon Allah shine al-ism din. Da daman ainihin Sayyidina Ali ne annabi ya zama manzon Allah. Salman al-Farisi shine albab. Dan kusan kazantar da ainihin Hafizul, wa yake da suna? Hafizul, ya suna shine Asad, da dan shi Bashar, irin abin da suka yi. Baya ga sace dukiyoyi, kuɗaɗe maɗuɗai, kuɗaɗe masu nishi suka sace. Ɓarayin duniya. Kuma a ibadarsu suna shan giya, shan giya a walo ma ya jibu ne, ka san da wannan. Suna da aƙidar hulul, shi ne reincarnation, God manifestation. Allah yana sauka jikin Sayyidina Ali. Waɗanda su ne musulmi? Abinda suka kashe la ilaha illallah daga 2011 zuwa 21 sun kashe mutum 380,000. A taƙaice, a bayan adadin ya kai mutum 760,000. Malam, wani irin bala'i ne wannan? To kuma suna murna. Waɗannan bayan Allah suka yi haƙuri, suka jure. Kaga wani gafalalle safa yana cewa ai mutanen kirki ne, ƙarya suke, ba da gaske suke ba. To kai mai yi da gasken da Allah mai kai don girman Allah? Ko wani irin hali ne wannan ne? Anta ma harrakta sakinan wala sakkanta hatta mutaharrika. Sannan su kana shirme? Ya jama'a, saboda haka da yake lokaci ba mai yawa ba ne, haƙuri da suka yi sai Allah ya nuna musu shine Allah ɗin. Yanzu me suke buƙata? Addu'a, kamar da duka ji malamanmu suka faɗa, da ba su tanyo da agaji, a yi ƙiyamun layl. Jini nawa ya zuba a Gaza, Ghazatul Izza, mahaifan Imam Shafi Al-Muttalibi Al-Hashim. Nawa nawa a Filistin, nawa? Yanzu ta kai fa hatta gawawwakin 'yan Gaza, Isra'ila IDF sai ta miƙa makarnuka suna ci. Wallahi malam, kamar da Indiyawa suke musulmin Kashmir, kamar da ake musulmi na Uyghur a China. Malam, an samu gaba ne ana yaƙar ta kowace fuska. To ni abin da nake jin tsoro, kada wannan balahirar ta mamaye mu a arewacin Najeriya. Li'annana aidan muhasarun, amana muhasara. To amma mushkilar mun koma zuwa ga Allah. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Suratu Shura aya ta 30.
Mu gyara, mu koma, mu daddara, mu saduda. Na'am, haƙuri kan musiba matsalabi ne shar'i. Kar ka yi raki. La tajza anna kun ji baitocin Imam Shafi. Ka dage, an gane ko? Sannan yawaita addu'a. Taimakon da za ka yi musu, duk inda wani abu da kai ka sani kana yi ba na kirki ba, maza ka gyara. Allah, mutubu ila Allah jami'an ayyuhal lakum tuflihun. Mutuba, mutuba. Amma wannan a taƙaice game da Siriya kenan, wacce ake kira Sham, ita ce Airul Mahshar. Ba da jimawa ba za mu ga abun mamaki. Sannan nasarar musulmi ai ba da yawa ba ne, ba da nukiliya ba ne, ba da atad askari ba ne, la da imaninka da kafewanka akan daidai nan ne nasara. Ku kalli dai abin na faɗa, musulmi suka yi Andalus, aka samar da irinsu manyan malai, Albaji, Abul Walid Ibn al-Arabi mai at-Tamhid, faqihul Maghrib, wanda ba ka da sharhin Muwatta irin nashi, Ibn Hazm al-Andalusi, al-Imamu wato Ibn Malik. In kana karanta Alfiya sai ka ce wai ina ya samu wannan fahimtar ne? Kai mamaki, ƴaƴan wannan wurin ne. An gane ko? Irin su Imam al-Gharnati. Amma inda za ka je Andalus a yau, Spain, wallahi babu alamar musulunci. Ina son ji hankalinku. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum ish in istata'u. Kwanan nan Keir Starmer, Prime Minister Ingila, kila kun karanta abin da ya ce. Cewa ya ce bari in gaya muku gaskiya ya ku Turawa 'yan uwanmu. Ya ce mu fa kwanan duka duka kwanan ne wannan magana. Ya ce mu ba Laraba ba ne muke gaba da su, ba musulmi, a'a, musuluncin ne da Muhammadu muke gaba da su. Sarahatan wa bi kulli waqaha. Malam sai ce amma laifinmu ne mu Turawan, dan mun ba da dama a shigo ƙasashenmu, muna da ainihin hurriya na ta'abir na abin nan kai addininka. To wannan musulmi suka yi exploiting, istighlal, suka mamaye ƙasashenmu. Sai ya ce ku kun sani musulmin nan suna da hujjoji a ƙur'ani, suna da bayanin kowane abu da ba mu da shi. Na ce madalla, wal haqqu ma shahida bihi al-a'da. Mun gode ma Allah da Allah ya matsa bakin kahiri. Yau ba kahiri na ba, kahir kahir namijin kahiri kafi kahiri kahirci. Mu je arewa mana. Saboda haka abin da nake cewa da ku, abin da ya faɗa kenan. Sai suka ce to za su toshe ƙofofi na yawan kawo immigration sai an daƙile musulunci. Muka ce ɓata lokaci kuke yi. Samaniya in ka ce za ka yi mata kaki, za ka ɓata fuskar ka ne kawai. Man bazaqa fi sama lattaha wajhahu. Islam ya fi ƙarfin haka. In wa bi kulli ikhtisarin shadid, na ga muku dama ni ban shirya ba, kun min kamun kazan kuku ne kawai. Na zo in ji daga bakin malamai ne waɗannan dakkan 'yan uwa nawa matasa malamai na. Ni ka san sheikh ne, amma sheikhul qabila kawai. Ku ne ainihin ashiyo ta fuskar karatu. Jitu li astafi. Saboda haka ina fata irin wannan taron namu ya ci gaba da maimaituwa. Allah mu daina ɗaukar lokaci. Sheikh Abubakar, ka san na kira ka ne maka magana. Ina Sheikh Lawal, Lawal. Don Allah malam, wannan taron a dinga yi waqt li waqt, kar mu dinga akharawa saboda muna da abubuwa da yawa a saha. Okay, an yi magana kan Samoa. Ya kamata mu zauna wa mutane magana. Ana so a shigo mana da wato auren jinsi LGBTQ. Okay, mun zauna da ministoci a can, to jama'ar mun fa suna jira su, kar mu dinga ɗaukar lokaci ma wannan taron ba. Yanzu ga taro magana ake bil bil bilabale na ainihin tax reform. Menene ra'ayinmu? Ya kamata mu yi magana. Su waɗanda suke wakiltar mu su ji cewa ba bacci muke ba, ba kuma za mu yi shiru ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Galibi abin da ake gaya wa Kiristoci a coci-cocinsu ya wuce yadda kuke tunani game da musulunci. Ya wuce yadda kuke tunani. Ƙarerai da ƙazafi da ake wa musulunci, an gina musu wannan abin a kwakwalwarsu tun suna yara. So ba abin da kuma zai wanke musu wannan gubar da aka sa musu a coci-coci sai mu'amalar da ku kuke yi da su.
Da haka in ya zo ya ga mummunan abu tare da kai, sai ya cewa ai dama abin da ake gaya musu gaskiya ne. Yanzu na taɓa haɗuwa da ta Kirista, sai na mata wa'azi, na ce ko za ta musulunta, ta ce a'a. Na ce me dalili? Ta ce abu ɗaya ne yasa ba za ta musulunta ba. Na ce me dalili? Ta ce an ce ku maƙiya Annabi Isa ne, ba ka ƙaunar Yesu, ba ka ƙaunar shi. Na ce a ina gaya muku haka? Ta ce a cocinsu. Aka so a coci an gaya musu cewa musulmi ba sa ƙaunar Yesu. Na ce to uwa uba gaba ɗaya ma mahaifiyar Yesu ga suranta a cikin Kur'ani, suratul Maryam. Kuma ba abin da ake faɗa game da wannan suran sai falalan Annabi Isa da mahaifiyarsa. Na ce mata wannan ƙarya ne. To kuma kaga su mutane ne da Allah ya jarabce su da ba sa bincike kamar yadda Yahudawa ke yi. Duk abin da aka gaya musu sai su hau kai su zauna. Ba ka taɓa ganin Kirista ya ɗauko littafi yana binciken gaskiya, wannan sai bai Yahudi shi ke wannan. Shi ma ba yana yi dan ya gane ba ne, sai dai ya nemi wasu abubuwa da zai amfani da shi ya cimma burin shi na duniya. Kamar su harkokin kimiyya da sauran suna duba cikin Kur'ani da technology da sauran sukan duba wasu abu cikin Kur'ani su ɗauka ba don komai ba sai dan su samu su yi wani abu na duniya. Amma shi Kirista galibin su, shi yasa kaji Allah ya ce gairul maghdubi alaihim, sai ce me? Wala dhallin. Malamai suka ce gairul maghdubi alaihim cikin suratul Fatiha, su gairul maghdubi alaihim, maghdubi din su sai malamai suka ce Yahudawa kenan. Me yasa aka ce maghdubi? Allah ya yi fushi da su saboda sun bace ne a bisa suna sane da sanin gaskiyar suka bace. Shi yasa shi kuma fushin Allah sai ya tabbata a kansu. Shi yasa ake ce musu ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba. Me ya ja Allah ya fushi da Yahudawa? Sanin gaskiya. Yasa ga duk cikin Qur'ani in Allah ya tashi magana Yahudawa baya sifanta su da jahilci. Misali in ka duba jawabi da Allah ya yi game da Annabi Muhammadu, Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna me abna'ahum. Sun san Annabi Muhammadu fiye kamar yadda suka san yayansu. Kaga kenan nan da ilimin su. Amma aka zo kan Kiristoci sai ce wala dallin, da batattu. Su kuma sun bace ne bisa jahilci. To shi yasa kaga yadda Qur'ani ya faɗa, in ka kalli rayuwarsu za ga haka abin yake. Su Kiristoci sun sifanta ne da jahilci aksarin su. Yasa za ga daga ran da suka gane to sun fi Yahudawa musulunta. Kafin ka ga ba Yahudi ɗaya ya musulunta sai ka samu an sami Kiristoci 1000 sun musulunta. Ba shine Allah ya ce wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma me arafu min al-haqq. Sai kaga idanuwansu na kwararar da hawaye saboda abin da suka gane na gaskiya. Akwai wani Kirista da ya musulunta, ya ɗauki shekarunsa da dama, ana ji har ya kai matakin tsufa sai musulunta. Sai aka ga yana kuka, sai aka ce me yasa yake kuka? Ya ce shi babban bakin cikinsa ya aka yi bai gane addinin musulunci ba sai da tsufa ya zo masa, bai mori ƙuruciyarsa a cikin musulunci ba. Ya ce wannan shine bakin cikinsa. So da damansu in sun fi sauran ganewa saboda galibinsu bincike ne ba sa yi, daga ran da bincike ya zo to sai su gane gaskiya saboda ba su da girman kai. Allah ya safanta su a cikin Qur'ani ya ce wa annahum la yastakbirun. Su din ba sa girman kai game da karɓar gaskiya, amma banda kuma ba Yahudi. Ba Yahudi wannan ƙarshen tuka tuka tik kenan. Ya san gaskiya sai ya take sana. To a wannan mataki kaga a nan ashe wannan ɗabi'u masu kyau da ake magana mu'amala da su a inda ya halatta, to babu inda musulunci ya haramta shi. Sannan ka duba adalcin musulunci game da cewa ko da mutum kafiri ne, idan kafirin amana ne ana zaune lafiya da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da zaka kashe shi, manzo Allah ya ce wallahi ba za ka taba jin kanshin aljanna bare ka shige ta. Ƙarshen adalci kenan. Da za ka zo kuma ka kashe shi by mistake sai ka biya diya. A musulunci yana da diyarsa.